شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Hudubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن
zuwa duniya.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman agajin shi, muna neman tsari daga mai ɓadda shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara masa ɓata, ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai agazawa da zai agaza masa ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Mun amince da haka cikin zukatanmu, bakunanmu na ƙarfafa haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, akwai wani abu da ya zama kamar tsutsa a cikin al'umma, yana ta cutar da al'ummar, amma kuma da yawa mutane ba su damu da waiwayawa kan wannan abun ba. Gidaje da dama sun wargaje saboda an samu fushi a gidan. Aure da dama ya mutu, iyaye da dama sun rabu da 'ya'yansu, maƙota sun yi rigima da maƙotarsu. Abin har yana kaiwa ga a samu wata ƙabila da wata ƙabila suna rigima, ko wasu masu sana'a da wasu masu sana'a suna rigima, ko kuma wani ɓangare na ƙasa yana rikici da wasu ƙabilu na wani ɓangare. Ɗauki misalin abin da yake faruwa da Fulani a wani ɓangare, babban misali ne. Menene yake kawo wannan abu? Fushi. A yau za mu yi ƙoƙari mu duba mahimmancin tare fushi, domin fushi na farko dai ɗabi'a ce ta ɗan adam, amma biye masa shine matsala. Don in ka lura da fushi, wani yanayi ne na zuciyar ɗan adam wanda ke sa jini ya dinga gudana da sauri, zuciya ta dinga bugawa da ƙarfi. Kuma asalinsa Allah ya sanya shi a jikin ɗan adam ne a matsayin wani irin ƙarfi wanda ɗan adam zai yi amfani da shi wajen tare abin da yake tsoro ko kuma magance abin da zai cutar da shi, ko kuma ƙoƙarin canja yanayin da bai dace ba. To amma idan ɗan adam ya biye wa wannan ƙarfi, to ana iya samun ɓannar da za ka iya cewa duk ɓannar da ka gani ana yi a duniya, rashin iya tsara fushi ya kawo. Wani abin mamaki dangane da wannan shine iya tare fushinka, iya magance fushinka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ba wa ɗan adam ƙarfi ta ɓangare uku. Farko, ta ɓangaren lafiyar jikin shi, domin idan fushi ya taso maka sai ka biye masa kai ta yi, idan ka je aka auna jininka sai a ce ya yi mai ya haura. Ha? Kaga ba za a ce saboda ka ƙi yin fushi kana dariya jininka ya haura ba. Bal masana ma sun ce yawan murmushi da yawan dariya yana maganin hawan jini. To amma kai kullum a to me ya faru ne wannan duniyar kwana nawa za a yi da za ka zauna kana ta fushi a cikinta tsakani da Allah? Ha? Ai gara ka ɗan yi dariya ala gafarta malam. Amma ga talauci, ga kashe-kashe, ga fushi, da wanne za ka ji da shi? To ta ɓangare na biyu da tsare fushinka zai taimaka maka shine zai baka ƙarfin cin nasara akan maƙiyanka. Inda ka iya tsara fushinka, ya zama ba ka yin fushi akan abin da bai kamata ka yi fushi ba, ko a lokacin da bai kamata ka yi fushi ba, ko kuma a wurin da bai kamata fushinka ya bayyana ba. Sannan uwa uba zai baka ƙarfin samun kusanci zuwa ga Allah, domin shi Allah mai tausayi ne, mai rahama ne. In ka duba Alƙur'ani, kowace sura cikin surori 114, guda ɗaya ce kawai ba a fara ta da bismillah ba. Kuma kowace bismillah mai take cewa? Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Amma rahaman nan ta Allah, jin ƙan nan na Allah, yakan ware shi ga wasu mutane. Ba duka rahamar da za mu samu a wajen Allah, da ni da kai da shi da wancan da waɗancan, ba duka rahama iri ɗaya za mu samu ba. Ha? Wani ya fi kusa da rahamar Allah. Kuma abin mamakin shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya kamantu da wannan rahama kamar yadda ya ce a cikin Sura ta 59 aya ta 23, huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim. Kaga shi mai rahama ne, mai jin kai ne. Amma in kana so ka kai ga samun rahamar Allah cikin sauƙi, to akwai wasu kamanni da ya kamata ka kamantu da su. Idan ka kamantu da waɗannan kamanni, to Allah zai maka rahama. Ina fatan Allah ya mana rahama, har da wanda bai ce amin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum Ku yi gaggawa zuwa ga neman gafara daga wajen Ubangijinku, wa jannatin, da samun aljanna wanda arduha, faɗin wannan aljannan, as-samawati wal ardu ne, sammai da ƙasa gaba ɗaya in an haɗa su shine faɗin aljannar da kuke nema. Amma sai aka ce kar ka tafi da saiɓi, ka tafi da sauri. Ma'ana ku yi rige-rigen zuwa aljanna. Wannan aljanna an tanadar da ita ne ga masu taƙawa. Uiddat lil muttaqin. Wajen bayyana su wane ne masu taƙawa, Allah bai barka ka tsaya kana dogon tunani ba, sai ya ambaci suwa yake nufi masu taƙawa. Sai ya ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad-darra'i wal kazimina al-ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. سيتي أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Ku duba abin da Allah ya kamanta su da shi. Na farko ya ce allazina yunfiquna fi sarra'i wad darra'i, waɗanda suke kashe kuɗi, suke ba da kuɗi a lokacin farin ciki da lokacin kunci, suna iya ɗaukan kuɗi su bayar ta hanyar da Allah ya amince. Ka san matsalar kuɗi, kamar yadda kake da doka akan hanyar da za ka bi ka samo kuɗi, akwai doka akan hanyar da za ka bi ka kashe kuɗi. Dukiyar ta Allah ce, so da ka bai yadda ka neme ta ta hanyar da bai tsara ba, ta hanyar da bai amince ba. Kawai don an ce maka zo ka tsare wa mutane dukiya, kawai sai kai ta ɗiba. Kuma ranar Juma'a ka zo masallaci kai ta muzurai. Wannan ai sai Najeriya. An ba wa mutum gadin dukiyar al'umma, sai ya ta kwashewa, kuma ran Juma'a ya zo masallaci yana muzurai. To da wanne za mu ji, da kwashe mana kuɗi ko da muzurai? Alaga ta wala, ai gara ka ɗan yi murmushi ko ma rage zafi. Ka fahimta? To da haka neman kuɗin akwai ƙa'ida, to kashe kuɗin ma akwai ƙa'ida. To su bayin Allah suna kashe kuɗin bisa ƙa'idar, ko ana cikin wadata ko ana cikin damuwa, sukan duba su ga inda ya dace su ba da. Shine allazina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i. Kaga kaman su ta ɗaya kenan. Kamar su ta ɗaya ita ce ba su da rowa. Wal kazimin al ghaiza, kuma da masu haɗiye fushi. Ha? Wato fushi al'ada ce, ɗabi'a ce, kowa yana da shi. Ha? Kowa yana da shi. Akwai inda baka yi fushi ba, akwai inda in baka yi fushi ba ka saba wa Allah. Ha?
Yanzu dan Allah mutum ya zo gidan shi kawai ya samu wani ƙato yana alagata wala, kuma wai sai ya dariya. Gurin dariya ne? Ka samu ƙato kwance a kan gadonka da matarka, kuma ka ce wai kai baka fushi. Alagata wala. Ko ka samu wani yana wanka wa babar kamari, ce to ai ka san mu ba ma fushi. Ba kwa fushi? Ai in ka ce ba ka fushi ba sai babarka ta tsine ma, ta ce Awwalu ashe kai tsinanne ne, ana mari na ka ce ba ka fushi. Ka fahimta? So da ka fushi ɗabi'a ce, amma haɗiye shi bin Allah ne. Haɗiye fushi shine ya zamana cewa ba ka yi abin da bai dace ba. Fushin ya taso, to amma kar ya fi ƙarfin hankalinka, sai ka yi haƙuri ka yi abin da ya dace. Yanayin da ake ciki a ƙasa yanayi ne na fushi. Misali, garkuwa da mutane, da kashe mutane, da koran shanun mutane, da kaza da kaza, duk waɗannan abubuwan fushi ne. Amma bai kamata kuma a ce to shikenan mun yi fushi mun ce duk wanda ya iya Fulatanci ya yi ne. A wannan daidai ne? Ba mu iya haɗa fushi ba kenan. A'a, sai mu ce a nemo masu laifi a hukunta su. Fushin ya yi daidai kenan in muka yi fushi muka ce a nemo duk wanda yake garkuwa da mutane a hukunta shi. Amma idan muka yi fushi muka ce a kori Fulani, a ci mutuncin Fulani, to wannan fushin bai daidai ba. Saboda Fulatanci yare ne, cikin Fulani akwai mauɓe, ko? Akwai wanda yake gonga ne, akwai modibbo cikin Fulani, ko babu? Akwai malami, akwai kai har shugaban ƙasa ma akwai Bafulatani. To kawai don wasu Fulani sun yi laifi sai a ce to a kori wa'yancan sauran Fulanin masu kirkin? In an yi haka an haɗiye fushi? Ba a haɗiye fushi ba. So da haka mun ji daɗi da aka ce an fasa, an yayyafa ruwa ma ƙurar da ta taso inda ake cewa wai da za a kori Fulani. Kasa wannan satin labaran suna da ɗan daɗi-daɗi. An ce wasu sojojin a sara musu su je su huta, wasu kuma a zo a gwada su. To su waɗanda za a gwada ɗin mu musu addu'a, Allah isa su ci nasara, Allah isa a daina kashe-kashe a Najeriya, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a daina garkuwa da mutane. Su kuma su dage su yi daidai, kar su ce kuma sai sun tara. Kasan matsalar kenan. Yanzu wani sai ga ya zo a guje shi, ai tun da an naɗa shi to sai ya naɗe. To kuma kai a naɗa ka kuma ka naɗe kayan mutane? Ai kaga bai yi ba. Amma yanda aka naɗa ka, to ka yi ƙoƙari ka ci nasara ka tafi gida, ko da da 'yan kuɗi kaɗan ne. Ba a ce dai ka tafi ba ko kwabo ba, amma ka tafi da na halal. Allah ya sa mu dace. So da haka su mutanen ƙwarai bayin Allah waɗanda za su samu aljanna ɗin nan suna haɗiye fushi. Daga cikin hanyar da za ka iya haɗa fushi shine ka yafe wa wanda ya ma ba daidai ba. Yafiya ana yin ta a kowane mataki, daga sama, na sama ya yafe wa na ƙasa, na ƙasa ya yafe wa na sama, aboki da aboki, maƙoci da maƙoci, mata da miji, duk ana yafiya. Kai har a gwamnatance ana yafiya. Ba shi ne amnesty kuke kiran shi ko me? To tunda an taɓa yin amnesty a can kwanar, to me yasa ba za a yi a wannan kwanar ba? Ai ya kamata a ce su ma Fulani a ce su ajiye makami su zo a musu amnesty, su ma a yafe musu, Su daina kashe mutane. Yafiya tana da kyau. Wal'afina anin nas, ko? Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Su kuma mutanen ƙwarai ba wai waɗanda ba sa yin laifi ba ne. Ka sai yanzu idan aka zo a cikin masallaci sai ka ga kaman ka zama wani mala'ika mala'ika. Nan kwa kafin ka shigo masallacin, ko ka manta ne? Saboda Allah kafin ka zo masallaci baka ɗan mana jiya ne ko shekaran jiya ka ɗan yi, kai dai ka gane, Allah dai ya yafe mana. Eh, kar ka zo masallaci ka ce wai kai mala'ika ne, a ina, mutum ne kai. Kuma duk mutum yana me? Yana yin laifi. Allah ka yafe mana. Saboda haka su mutanen kirki su ne idan sun aikata mummunan aiki ko kuma suka cuci kansu, ka san laifi cutan kanka kake yi. Ha? Ai shi yasa ma ba ka yi, in ka sai ka ɗan leƙa can ka duba, ana gani na, ana ganin ka mana, Allah na ganin ka yi. Su ne idan suka aikata mummunan aiki ko suka cuci kansu sai su tuna Allah. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubinsu. To amma sai aka ce tsaya tukun kafin a tafi gaba, wai akwai wanda ya isa ya yafa zunubi ne in ba Allah ba? Ha? Akwai? In ka ce akwai sai dai kuma ka sake alwala. Wallahi in ka ce akwai wanda yake yafa zunubi in ba Allah ba, to sai ka sake alwala. Ko alwala ba ta warwarewa an yi ridda. In dai ka yadda akwai mai yafa zunubi ba Allah ba, to ai kuma shikenan. Allah ya sauke. Sai ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dagewa akan abin da suka aikata su dinga ƙoƙarin wai sai sun mai da shi daidai. Ai abin da ya cuci ƙasar nan kenan. Sai ka ji ana cewa wai ana faɗa da cin hanci da rashawa, ashe cin hanci da rashawan ne yake faɗa da talakawa. Ha? Wai aka ce Amnesty International ta fito da rahoto ta ce Najeriya ta ƙara ci gaba. Ni sai na ƙara rediyon ji wai an ci gaba, sai aka ce wai a cin hanci da rashawa. Na ce a'a, wannan wani irin ci gaba ne kuma? Sai kuma can aka ce ai ba a yadda ba. A ba maganar ba a yadda ba ne, ba maganar cewa ba a yadda ba ne. Ko ku 'yan Najeriya kun yadda ko ba ku yadda ba, duniya ta san cin hanci a rashawa da rashawa a Najeriya shi ya hana ƙasar ci gaba. Mu gaya wa kanmu gaskiya, kashe-kashen nan da ake yi ba cin hanci da rashawa ba ne ya samar da shi. Wasu matasan sun shiga aikin ta'addanci ne saboda sun gane ƙasar kawai wato rayuwar kifi ake yi. Babba na ƙara girma ne da naman ƙanana. So da kan ana irin wannan rayuwa a ƙasa, bayan da za a yi ƙasa ta ci gaba. Maimakon a dinga cewa a'a babu cin hanci da rashawa, a'a Amnesty International lissafinta bai yi daidai ba, a'a wane ne Sisila ba ta iya, duk wannan ba shi ne ba. Maganar ita ce ƙasa ta ci gaba. Ha? Talaka ya sa hannu a aljihun shi ya ba da kaɗan a cika masa leda a ba shi canji. To in talaka yana yin haka a kasuwa, ko an ce masa akwai cin hanci da rashawa, zai yadda ne? Ba zai yadda ba, babu ai. Tunda rayuwarsa ta yi kyau, kuma abin da yake sa rayuwa ta yi kyau shine rashin cin hanci da rashawa Rashin zarmiya, rashin handama, rashin babakere. To mu yanzu ba hanci da rashawa ake ci ba, kai ake cinyewa da wuya. Daka su ba sa dagewa, mutanen ƙwarai ba sa dagewa akan zunubin da suka yi. Idan an ce maka ga datti a rigarka, in ka ce ƙarya ne kai haka ka ɓoya, wannan ya kawar da dattin. Amma an ka ce ina yake, sai a nuna ma ka wanke. Sai Allah ya ce waɗannan sakamakonsu shine Allah zai yafe musu. Cikin karatun da malam ya yi ya gaya mana cewa watakila daga cikin hikimar yanayin da muke ciki shine mu tuba, Allah ya yafe mana. Da haka ya kamata mu tuba. Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon tuba. Kuma suna da aljannoni wanda ƙoramai na gudana a tsakani, za su dawwama a ciki. Sai aka ce madalla da ladan masu aiki. Aljanna lada ne na masu me aiki. Kasan shi Bahaushe dan ya ɓoye aikin sai ce aljanna ta mai rabo ce, ta mai rabo ko ta mai aiki. Dan manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya nuna maka danna fushi ƙarfi ne, sai ya ce laisa shadidu bisur'ati, ba mai ƙarfi ba ne gwanin kokuwa, ba wanda yake kada mutane a rasa mai kada shi ba shine mai ƙarfi ba. Wane ne mai ƙarfi? Shine allazi yamliku nafsahu indal gadabi, wanda lokacin da fushi ya taso zai iya mallakan kansa, ba zai yi abin da bai dace ba, ba zai yi maganar da bata dace ba, ba zai yi aikin da bai dace ba. Muna da misalai da yawa a cikin musulunci, a tarihin musulunci. Saboda lokaci zan baka guda biyu. Na ɗaya, akwai wani mutum ana ce da shi Maimun, tabi'ut tabi'i ne. Ya yi baƙi sai ya shirya liyafa, ya sa kaya masu kyau, an cika ga baƙi nan ko ta ina. Kuyangarsa da take masa aiki ta ɗauko farfesu wanda ya sha mai, gashi da zafi. Kawai da ta zo kusa da shi garin ya kawai kwamɓalau sai ta zuba masa a jiki a sabuwar rigar nan da ya ɗinka don biki. Ga jama'a kuma, Allah, subhanallah, subhanallah. Ya ɗaga hannunsa zai dake ta, sai ta ce ya Allah subhanahu wa ta'ala khudhil afwa. Sai ce to na yafe miki. Sai ta ce to ai baka karasa ayar ba don ka yafe mun, ai akwai saura a gaba. Wa murbil urfi. Sai ce je kina yan taki. Wata rana lokacin Umar ɗan Khaɗɗabi yana shugaban ƙasa, mulki irin na adalci, akwai wani ana ce da shi Uyainatu ɗan Hisnu. Kawunsa ɗan majalisar Umar ne saboda mahaddacin Ƙur'ani ne. Kasan shi Umar saboda tsabar iya mulkin addini ba ka ma ɗan majalisarsa sai ka haddace Ƙur'ani. Nan ko yanzu in ka haddace Ƙur'ani sai dai ka zo majalisar sahun gaba ga tawala, amma ba majalisar ƙasa ba. Nan ma an barka alaga tawala. To sai shi Uyaina ya zo wajen wannan kawun nashi a matsayin ya zo ziyara. Sai ce to kai kaɗan mun hanya mana in ga shugaba.
Sai ce, a ba komai, gobe in zan tafi ka zo mu je. Shikenan kawai, ka san su shiga fadarsu ba wata wahala ba ce. Amma karka ce yanzu fa kowace fada a yi haka kawai a buɗe ƙofa ka shiga, a ka shiga. Shi ma Umar ɗin da ya buɗe ƙofa ba kashe shi suka yi ba. Alaga ta wala. To kawai shikenan sai ya ɗauke shi suka shiga. Ashe shi Uyaina yana da matsala, bai samun na ce ba ne. So da haka da ya shiga sai ce, kai ɗan Kaɗɗabi, wallahi ba ka ba mu abin da ya ishe mu, kuma ba ka mana mulkin adalci. Umar ɗan Kaɗɗabi fa aka kalli idansa aka ce baya ba da tattalin arziki, baya raban tattalin arziki talakawa su samu. Daka duk wanda yake so kar a zarge shi to kar ya yi mulki. Amma in dai ka yi mulki to sai an zarge ka akan tattalin arziki. Manzon Allah ya yi rabon tattalin arziki aka ce kai wannan rabon ba na adalci ba ne. Ballantana gwamnanku. Eh? Wani Hausa? Ko ba ka ba? So da haka Umar sai ya fusata har aka ga alaman fushi. Sai shi Hirru sai ya yi maza-maza sai ya ce, ya amiral muminin, inna Allaha qala li nabiyihi khudhil afwa. Allah fa ya ce wa annabinsa ka dinga yin afuwa. Sai ya kalli Uyaina ya ce, afautu anka. Wa bil urfi, sai ya ƙara gaba ya ce, kuma ya ce wa bil urfi, ka dinga yin umarni da kyakkyawan aiki. Sai ya ce ku ba shi buhun sha'ir da 'yan kuɗi ya tafi. Sai Hirru ya ƙarasa ya ce wa arid anil jahilina, ka kau da kai daga jahilai. Sai ce lallai wannan jahili ne, an ƙyale shi. Kaga yadda ake haɗiye fushi. Kana da ikon kai ɗauki mataki sai ka ki ɗauka, shine ka haɗiye fushi. Amma ka yunƙuro za ka rama, aka makure ka, aka naushe ka, wace Allah ya isa, wai ka haƙura kenan. In aka ce yaya ka ce Allah ya sai ce ai na yi haƙuri ne. Bayan an fi ƙarfin ƙauna, kar ma ka yi haƙurin mana. Ai asabaru inda sadamatul ula ko? So da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu zama masu haɗiye fushinmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Sababbin waɗanda aka ba su aikin tsaro a ƙasarmu, muna roƙon Allah ya yi amfani da su ya samar da tsaro a ƙasar nan. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya magance cin hanci da rashawa a cikin ƙasar nan, ya kawo dukiya da wadata da walwala, kuɗi su cika aljihun mutane. Ya Allah, ka fara cika aljihuna.